Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi.
To, da farko dai za mu so mu ji yaya sunan malamar.
Sunana Hakima Awwal.
To, malama Hakima Umar. Tambayar da zan miki, menene hadafin ku don Allah na fitowa wannan muzahara da kuka yi?
Eh to, hadafin mu shine mun fito ne domin nuna murna da jin daɗi da kasancewa wannan rana ta zama ita ce muhimmiyar rana a gare mu, wadda ya kasance a cikinta ne aka haifi shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilin da ya sa muka fito muna nuna murnar mu akan kenan.
To, wanda irin farin ciki zaki bayyana a wannan rana?
Gaskiya farin cikin da muke baya gida, saboda shine dalilin zuwan mu wannan duniya gabaki ɗaya. Farin cikin gaskiya ba zai misaltu sosai. Muna farin ciki da wannan ranar sosai.
To, wanda irin jan hankali zaki ga al'ummar musulmi baki ɗaya?
To, jan hankalinmu shine ya kamata a ce yanzu mun zo al'umma gabaki ɗaya, aƙidoji ɓangare da dama, an zo an haɗu domin ganin an samu ci gaba, tun da dai duk abin da ya haɗa mu shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da al'umma gaba ɗaya ne. Kuma shi ma idan hakan suka kasance zai yi farin ciki gobe kiyama kasancewa al'umma.
To, malama Hakima, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da mu SC Press TV.